الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwa masu girma masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Lahadi, yau Lahadi ko? Na ranar Lahadi 10 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya daidai da 3 ga watan 5, miladiya 2020. A cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, har yanzu muna cikin Suratul Furqan, a inda muka tsaya kan aya ta 47. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tashi kan aya ta 48. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Na'am, a ci gaba da jero dalilai da ayoyi da suke gwada cancantar Allah Maɗaukakin Sarki da bauta, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa huwa allazi arsala riyaha bushran baina yaday rahmati. Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda ya aiko da iskwa bushran, tana mai bushara, baina yaday rahmati, a gaba da rahmarsa mai maɗaukakin sarki. Wa anzalna minas sama'i ma'an, Allah ya ce mun saukar da ruwa daga sama, tahuran, mai tsarki kuma wanda yake tsarkakewa. Linuhiya bihi baldatan maitan, dan muraya garin da yake matacce maitan da shi, wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman, kuma mu shayar da wannan ruwan, mu shayar da shi wannan ruwan daga abin da muka halitta, an'aman, dabbobi, wa anasiya kasira, da kuma mutane masu yawa. Wa laqad sarrafna bainahum, Allah ya ce wa laqad sarrafnahu bainahum, Allah ya ce mun jujjuya shi tsakaninsu, liyazakkaru, dan su wa'azantu, fa aba aksarun nasi illa kufura, amma mafi yawancin mutane, mafi yawan mutane suka kiyafa ce butulce wa ni'imomin Ubangiji Allah madaukakin sarki. Anan kamar yadda muka ambata, ci gaba ne da bayanin ayoyi na Ubangiji Allah madaukakin sarki da dalilai da suke gwada cancantar Allah da bauta. A can baya Allah ya mana maganar sanya dare ya zama sutura gare mu, sannan ya sanya rana ta zama lokacin neman abinci. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki shi ya samar da waɗannan abubuwa. Sai Allah ce wa huwa allazi arsala riyaha, Allah shine wanda ya aiko da iska. Ar-riyah jam'i ne na ar-rih, amma galiban sukan ce in aka yi jam'in shi ya zo da ar-riyah to yana nuna alkhairi da rahma, domin idan ka ga alamun iska na kaɗawa to hadari zai zo bayanta, daga nan sai ruwa kuma ya sauka. Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya yi nunin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi jam'in iska anan, ya ce arriyaha, iskoki, ya ce domin iska kala-kala ce, in ji Imam Ibn Kasir, tana zuwa kuma da sifofi daban-daban. Faminha ma yusiru sahab, daga cikin iska akwai da take hada hadari, idan ma'ana ta motsa ta kada sai kaga hadari ya samu. Wa minha ma yahmiluhu, daga cikin iska akwai da take ɗaukan wannan hadarin ta tafiyar da shi, ta kada shi. Wa minha ma yasuquhu, akwai wanda take kora wannan hadarin. Wa minha ma yakunu baina yadayi sahabi mubashshira, akwai wanda kuma takan zo Gabanin saukar ruwa, lokacin da gari ya hadari, ta zama tana yin bushara. Yanzu nan mun saba da duk wanda yake zaune a garuwan da ake yin ruwa, wani sa'in da ya je yanayin iska zai ce to an yi ruwa, muna jin ƙanshin ruwa, akwai alamun ruwa, sannan da yanayin iskar da ke sauka. To Allah ne yake aiko wannan iska ɗin bushran, tana mai bishara, baina yaday rahmati, gaba da zuwan rahmar Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana wannan iskar tana zuwa ta zama bushara, ta zama ma'ana fata na alkhairi gaban rahmar Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. A nan wannan aya sai ta nuna ashe ruwan sama rahma ne daga Allah Maɗaukakin sarki, rahma ne daga cikin rahmomin Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda Allah ce fanzur ila asari rahmatillah, fanzur ila asari rahmatillahi kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha. Ya kai mai duba, ka duba kaga alamun rahmar Ubangiji. Ma'ana idan ruwa ya sauka, ka kalli alamun rahmar Ubangiji, kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, yaya Allah yake raye ƙasa bayan ta mutu. Wa huwa allazi yunazzilu al-ghaisa, Allah ne yake saukar da mamakon ruwa, min ba'di ma qanatu, bayan sun ɗebe ƙauna, wa yanshuru rahmatahu, kuma Ubangiji ne yake yada rahmarsa. Nan ma rahma tana nufin wannan ruwan sama da Allah madaukakin sarki yake saukarwa. Da haka nan bushran baina yaday rahmati, iskar tana zuwa tana bushara gaba da zuwa rahmar Ubangiji, ma'ana cewa ga rahmar Ubangiji na nan tafi. Sai Allah ce wa anzalna minas sama'i, mun saukar daga wannan hadari, ma'an, wani ruwa, tahuran, mai matuƙar tsarki, kuma wanda yake tsarkake waninsa. A nan an kira ruwan da aka saukar da ma'an tahura. Tahur suka ce mubalaga ne wajen kai matuƙa wajen tsarki. Shi sa kamar idan mun duba Imam al-Qurtubi da shi da wasu daga cikin malamai sun yi bayanin cewa ruwan a nan ruwa ne mai tsarki a karan kanshi, kuma yana tsarkake waninsa. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ce to mun saukar da wannan ruwa daga sama mai tsarki. Shi yasa ƙarƙashin wannan aya Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala yayi maganganu akan mas'alolin da suka shafi ruwa, wani ruwa ne mai tsarki, wanne ne ruwan da yake mai najasa. A cikin bayanan da ya gaya mana cewa ruwan ƙoramu, ruwan da yake sauka daga sama, da ruwan ƙoramu, da ruwan koguna, da ruwan da suke na rijiya, duk ruwa ne masu tsarki. Sai idan an ɗebo su wani abu ya canza su daga cikin najasa, ya canza ɗanɗano ko ma'ana ƙanshi ko kuma launin ruwa ɗin, wanda ya zama najasa ce za canza waɗannan abubuwa, to shikenan sai zama ruwan ya zama najasa. Amma dan sun canza da abin da suke a gurin, da abin da suke na gurin, misali an ji suna gishiri gishiri ko kanwa kanwa saboda ƙasar gurin haka take, wannan baya sa ruwan ya zama najasa. To Allah ya saukar da wannan ruwan linuhiya bihi baldatan maita, dan mu raya wani garin da yake matacce da wannan ruwa din. Domin baldatan maita ana nufin ƙasar da ta bushe, ƙasar da ta zama ta bushe babu ruwa, shine baldatan maita. Domin saukar da wannan ruwan dan mu raya irin wannan gari din, wa nusqiyahu, ko mu shayar da wannan ruwa din, mimma khalaqna, daga abin da muka halitta, an'aman, za mu shayar da dabbobi, wa anasiya kasira, da mutane da yawa. Anan an ce mutane da yawa, kamar yadda wasu daga cikin malaman tafsiri suka ishara, saboda akwai waɗanda suna sha ne amma ba daga ruwan da yake sauka daga sama ba. Ila suna nahiyar da ba a yin ruwa, amma ana yi ruwa ne kaɗan. To da haka suna sha ne daga ruwan da suke haƙowa daga ƙasa. Amma akwai waɗanda kuma suna rayuwa da ruwan da yake sauka daga sama. To Ubangiji zai shayar da ma'ana mutane da dabbobi da wannan ruwan. Ana za mu ga an fara ambatar dabbobi sannan aka ambaci mutane, kamar yadda wasu malamai suka ishara. Ma'ana Allah ya ce wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman. Can gurin wani gurin Allah ce mata'an lakum wa li an'amikum. Sai da aka fara ambatan mutane aka ambaci dabbobi. Anan kuma sai aka fara gabatar da dabbobi sannan aka ambaci mutane. Suka yi ishara kamar Imam Ibn Ashur, in ban manta ba, ya yi ishara ga cewa wannan yana tafiya ne a jerin nazamin ma'ana ayoyin. Da haka aka yi maganar an'aman sannan aka yi maganar mutane. Allah ya ce wa laqad sarrafnahu, haƙiƙa mun jujjuya shi. Damir a nan zai koma zuwa ga ruwa. Wannan ruwan da Allah yake saukarwa, Allah ya ce mun sarrafa shi, mun sanya shi kala kala. Wannan shine tafsiri da yafi inganci, cewa damirin zai koma kan ruwa. Wannan ruwan da Allah ya saukar, sarrafnahu, mun sarrafa shi, sai ya zamana Ruwa ne da yake sauka daban-daban, har ma akwai asar daga Abdullahi dan Abbas ko Abdullahi dan Mas'ud da yake cewa ruwa, adadin ruwan da yake sauka a kowace shekara a bayan ƙasa ɗaya ne. Kurin dai akan bambanta ne, wata nahiyar ya fi yawa a wata nahiyar. Ila ruwan da za a yi mana a nan Kano, don wani dalili sai zama ya fi yawa ko ya yi karanci akan ruwan da za a wani garin daban, amma dai yawan ruwan ɗaya ne. Shine ma'anar sarrafnahu, mun sarrafa shi, ma'ana mu ne muke saukar da shi, mu shayar da wani guri, mu tura shi wani guri, mu saukar da shi a wani guri. Allah ya ce mun yi wannan liyar zakkaru, don su azantu. Duk da akwai malaman da suka ce sarrafnahu ana nufin Alqur'ani, ma'ana mun sarrafa Alqur'ani, ya zo da ma'ana abubuwa daban-daban kala-kala. Suka ce domin Alqur'ani, ambatan Alqur'ani ne yayi ta gabata a cikin sura din. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Kun ga alfurqan, laqad adallani 'ani dhikri ba'da iz ja'ani, nan ma magana Alqur'ani ake yi. Sannan da wurare da dama suka ce to a nan sarrafnahu ana nufin Alqur'ani, amma waccan fassara da muka ambata ita tafi zama daidai. Ubangiji Allah ya ce wa laqad sarrafnahu bainahum, mun sarrafa wannan ruwan tsakaninsu, liyazakkaru, dan su wa'azantu. Fa aba aksarun nas, amma mafi yawan mutane sai suka ƙi, illa kufuran, sai butulcewa da ba da baya da kafircewa Allah Maɗaukakin sarki. Yana daga cikin abin da zai shiga butulcewa mutum ya dangana saukar ruwa zuwa ga wurin Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana ba zai mai da wannan falala zuwa ga Allah ba. Ya inganta a hadisi cewa lokacin da aka yi ruwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce an wayi gari cikin bayina akwai wanda suka yi imani da ni, akwai wanda suka kafirce. Fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, wanda ya buɗe baki ya ce an mana ruwa bisa falala Allah da rahmar Allah, fa zaka mu'minun bi, Allah ce wannan yayi imani dai. Wa kafirun bil kawkab, ya kafirce a taurari, domin a wancan lokaci suna ganin kamar taurari ne suke ba su ruwa. Wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza, wanda ya ce an shayar da mu saboda tauraro kaza da kaza, saboda dalili kaza da kaza, fa zaka kafirun bi, Ubangiji ce wannan ya kafirce mu. Wa mu'minun bil kawakib, yayi imani da taurari. To abin da ake so ga musulmi idan an yi ruwa ya ce Ubangiji Allah ya shayar da mu. Shi yasa kamar yadda wannan hadisi ya nuna, kuma kamar yadda wasu hadisai suka nuna, idan an yi ruwa ana son mutum ya ce mutirna bi fadlillahi wa bi rahmatihi, an mana ruwa da falala Allah Maɗaukakin sarki da rahmarsa. Abinda ake so mutum ya faɗa kenan yayin da aka yi ruwa, ya dangana wannan arziki, wannan rahma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To wannan bai kafirce wa Ubangiji ba. Amma wanda za a yi ruwa ya dinga ganin dabarar sace, kamar yadda wasu wuraren sukan gani, sukan yi ƙoƙarin su samar da ruwa, sai suka kamar dabarar su ta ba su, ba sa mai da lamarin zuwa ga Allah. To waɗannan sun butulce wa ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki, kuma ba su yi abin da ake so ba. Daga nan sai Allah ya ce mai walau ina.
ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Na'am, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an aiko shi zuwa ga dukkan mutane gaba ɗaya. Kamar yadda muka yi bayani a farkon wannan sura da inda Allah yake cewa tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi, sai Allah ce li yakuna lil alamin nazira, dan ya zama mai gargaɗi ga dukkan mutane. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an aiko shi zuwa ga dukkan mutane, Laraba da waɗanda ba Larabawa ba, baƙaƙe da waɗanda ba baƙaƙe ba da sauransu. Sai Allah ce walau shi ina, da mun ga dama, Allah ya ce da mun so, la ba'asna fi kulli qaryatin nazira, da mun aika wa kowace alƙarya mai mata gargaɗi. Da kowace alƙarya sai Allah ya aika mata da manzo. Ma'ana da mun ga dama, da mun sauwaka maka nauyin wannan sako, da mun aika wa kowace alƙarya wanda zai mata wa'azi, ya mata gargaɗi, ya ɗauke maka nauyin wannan sako. Amma Ubangiji ce sai dai lamarin ba haka ba ne, mun zaɓe ka ya Rasulullah, mun keɓance ka da ba da sako ga dukkan mutane gaba ɗaya. Saɓanin sauran annabawa, kamar yadda muka ambata a baya, ana aiko su zuwa ga mutanensu. Annabi Nuh zuwa ga mutanen shi, Annabi Salih zuwa ga mutanen shi, Annabi Hud zuwa ga mutanen shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya ce qul, kace inni rasulullahi ilaikum jami'an, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, kace ya ku mutane, ni manzon Allah ne gare ku gaba ɗaya. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an aiko shi zuwa ga dukkan mutane, wanda Allah ya ce da mun ga dama da mun sawwaka maka wannan, da mun aiko ka, da mun aika wa kowace alƙarya manzo, sai ya zama tana da manzon da zai mata wa'azi, kai an sauke maka wannan nauyi na aika ka zuwa ga mutane gaba ɗaya. To amma ba haka lamarin yake ba. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe ka ne, ya aiko ka zuwa ga mutane gaba ɗaya. Dan haka Allah ya ce fala tuti'il kafirina, kakkai biyayya ga kafirai cikin abin da suke so na ko ka bar wa'azi, ka bar karantarwa, ka bar ilmantarwa, ko kuma ka bautawa abin da suke so su a bautawa. Allah ce kada kai musu biyayya. Wajahiduhum bihi, ka yaƙe su, ka yi musu, ka yi mujahada, ka yi iyayenka bihi da wannan alƙur'ani ɗin, jihadan kabira, yaƙi mai girma. Anan wasu malamai suka ce abin da ake nufi da wajahiduhum bihi shine ma'ana ka yi jihadi, ka yi jihadi akan su bihi da alkur'ani, ma'ana karantar da su alkur'ani, ka bayyana alkur'ani, ka kira zuwa ga alkur'ani. Jihadan kabira, jihadi babba, shine abin da ake nufi a cikin wannan aya din, kamar yadda wasu malamai ma'ana suka bayyana cewa abin da ake nufi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wannan alkur'ani, ya kira su zuwa ga wannan alkur'ani. Da haka Allah ya ce kada kai musu da'a. Duk da wasu malamai ma suna cewa wannan aya wajahidhum bihi, kai jihadi bihi da shi alkur'ani din, jihadan kabira, jihadi mai girma, suka ce ta hada hadda babban jihadi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayan an masa izini, bayan yayi hijira, ma'ana zuwa a yaƙi kafirai. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhallazina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza, da inda Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Da haka a nan ma Allah ya ce wajahiduhum bihi, kayi ma'ana jihadi da wannan alqur'ani, jihadan kabira, jihadi mai girma. Anan za mu ga an umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa kada ya bi kafirai, fala tuti'il kafirina, kada ka bi kafirai. A wani gurin Allah ce wala tuti minhum asiman aw kafura. A wani gurin Allah ce wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawa, kada ka bi wanda muka gafaltar da zuciyarsa ga ambatanmu, ya bi son zuciyarsa, kada ka mai biyayya. Wani gurin Allah ce wala tuti kullu hallafin mahin, kada ka mai yawan rantsuwa wulakantacce. Wani gurin Allah ce wala tuti'il kafirina wal munafiqin, kada ka yi biyayya, kada ka yi da'a ga kafirai da munafikai. Duk waɗannan ayoyi za mu ga an yi umarni ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma abu ne sananne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya kare shi, ba zai wa kafirai da'a ba, ba zai wa kafirai biyayya ba. Sai dai me nan ana umarta shi ne, ana cewa kada yayi, ana umarta shi da kada yayi, san dan me? Li yushra li ummatihi ala lisanihi, dan a shar'anta wa al'ummarsa akan harshen shi, kamar yadda malamai suke ta bayani. Umarni ne ake fuskantar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma abin da ake nufi al'ummarsa, cewa kada kai ya Rasulullah, mu ake nufi, dan manzon Allah ba zai wannan ba, manzon Allah ba zai bi kafirai ba, manzon Allah ba zai biya munafikai ba, Allah ya kare shi. Sai dai idan mu muka ji ana cewa manzon Allah kada yi, to ina kuma ga mu da Allah ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai wannan annabi ka kiyaye dokokin Allah, ka ji tsoron Allah. Umarni ne aka kira manzon Allah aka bashi, amma mu ake nufi da wannan umarni din, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi fi kowa tsoron Allah. Haka nan da aka ce fala tuti'il kafirina min babi aulamu. Dan haka abin da da yawa daga cikin mutane suke na biyayya da da'a ga kafirai ya saba addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda ake so ga musulmi shine ya zama mai bin Allah, mai bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba mai biyayya ga kafirai ba. Duk wani abin da ya saba littafin Allah, ya saba sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, to bai kamata musulmi ya rufe ido. Kuskure ne musulmi ya da'a ga kafirai, ya bi kafirai a cikin irin wannan. Bal ma abin da ake so a komai ma ya zama kana ƙoƙarin bambanta da su. Dan suna cewa hatta tufafi, in ka ga ma'ana tufafi sun yi kama da na wasu mutane, to karkata ne zuwa gare su. Duk inda ga mutum ya sa tufa ta wasu mutane, to yana karkata zuwa gare su. Inda yanzu mutum zai sa alkyabba yayi rawani, to alama ce yana karkata zuwa ga malamai. Inda mutum yanzu zai zo ya sa kayan yan farauta, ya ɗaura nan, ya shiga ta yan farauta, ya ɗau sanda, alama ce yana karkata zuwa gare su. Wanda zai sa kayan jami'an tsaro, ya ɗaure, ya yi ɗamara, ya sa kaza, alama ce yana karkata zuwa gare su. To haka nan duk wanda zai shiga irin ta arna, alama ce ta son zuciya, karkata zuwa gare su. Shi sa kullum ana son musulmi ya zama mai ƙoƙarin koyi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ya ƙoƙari ya kiyaye hawiyarsa, Ta musulunci, ma'ana identity nashi na musulmi, a duk inda zai je da an gan shi za a gane shi musulmi ne. To da haka yana da kyau a dinga kiyaye irin waɗannan abubuwa. Kada mu kwaikwayi kafirai a magana, kada mu kwaikwayi kafirai a aiki, kada mu kwaikwaye su cikin duk abin da yake ba daidai ba. Mu yi ƙoƙari mu bi abin da Allah ya saukar ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka nan umarni ne ake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma a zahiri mu ake nufi, mu al'ummarsa. Daga nan sai Allah madaukakin sarki ya ce mai:
وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا مهجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نصبا وصهرا.
Daga nan sai Allah madaukakin sarki
وكان ربك قديرا.
Daga nan sai Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da yi mana bayanin ayoyi da za su sa mu gane cancantar Allah da bauta da kaɗaitakar Allah da ikon Allah, ƙudurarsa cikakkiya. Wa huwa allazi marajal bahrain, Allah shine ya haɗa koguna guda biyu, kogi da kogi, Allah ya haɗa su. Hadha azbun furatun, wannan kogi ne mai daɗin gaske, shine azbun furatun. Wa hadha milhun ujaj, wannan kuma gishiri ne mai gishiri sosai, mai tsananin gishiri a tare da shi, shine milhun ujaj. Wa ja'ala bainahuma barzakha, Ubangiji ya sanya tsani, ya sanya ma'ana iyaka, ya sanya shamaki tsakaninsu, wa hijiran mahjura, da wani abu mai karewa tsakaninsu, ya katange tsakaninsu duk da an haɗa su guri ɗaya. Wannan aya tana da ma'ana guda biyu. Ma'anar farko, saboda lafazin maraja yana ɗaukar ma'ana guda biyu, shi yasa sai malamai suka bata ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko, lafazin maraja an fassara shi da arsala wa khalla, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya aiko da koguna guda biyu, wa khallahuma la yaxtalitu ahaduhuma bil akhar, kuma ya sanya su ɗaya baya haɗuwa da ɗaya. Shine lafazin maraja a nan sai zama arsala, ma'ana Ubangiji ne ya aiko da koguna guda biyu. Da ya aiko da koguna biyu a wannan duniyar, kuma sai ya sanya ba su haɗuwa da juna. Me ake nufi da Allah ya aiko su? Ma'ana ya zama a bayan ƙasa Allah ya sanya koguna guda biyu. In ka je wani kogon sai ka tadda shi gishiri ne a cikin shi, ma'ana ruwan baya shayuwa, ya yi gishiri fiye da kima. In ka je wani kuma kogin ka ɗiba sai ka ji ruwa ne mai daɗi. To Allah ne ya samar da wannan, Allah ne ya samar da wancan, kuma Allah bai sanya suna haɗuwa ba. Sai zamana a nan ana nufin Allah ne ya halicci waɗannan koguna ɗin. Fassara ta biyu suka ce maraja bi ma'ana khalata, bi ma'ana cakuɗawa, Allah ne ya cakuɗa tsakanin koguna guda biyu. Bambancin wannan fassara da ta farko, ita ta farko ana nufin akwai ruwa mai daɗi, akwai koguna kuma masu gishiri, kowanne Allah ya samar kuma ba sa haɗuwa, ma'ana wancan daban wannan daban, gashi dai a kan ƙasa suke. Fassara ta biyu suka ce guri ɗaya suke, Allah ya haɗa su. Da Allah ya haɗa su sai ya zamana wannan mai gishiri, wannan ko mai daɗi, tsakaninsu kuma Allah ya shamaki. Ba wai shamaki ba ne da ake gani, Allah ya sa ba sa haɗuwa. Inda za ka zo ka tsaya tsakiyar sai ka ɗebo wannan mai zartsi ne, ka sa hannu kuma ɓangare ɗaya ka ɗebo wannan mai daɗi ne. Suka ce shine ma'anar aya ɗin, suka ce abin da ake nufi kenan. Wannan tafsiri na biyu da aka ce an haɗa su tsakaninsu guda biyu, Imam al'allamatu Shanqiti rahimahullahu ta'ala cikin littafin sa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an yake cewa wa hadha muhaqqaqul wujudi fi ba'd al bilad, samun ruwa guda biyu a guri ɗaya, ɗaya mai daɗi ɗaya mara daɗi, suna tafiya amma wannan baya shiga wannan, ya ce abu ne da an same shi a wasu garuruwa. Wa min al-mawadi' allati huwa waqi'un fiha al-mahall alladhi yaxtalitu fihi nahr as-Singhal bil muhit al-atlasi. Yace wurin da zaka sami irin wannan, akwai wani ruwa da ake kira nahr as-Singhal, ma'ana riba Senegal, suna haɗuwa da al-muhit al-atlasi, Atlantic Ocean, suna haɗuwa. To inda suke haɗuwa a wajen wani gari da ake kira a Salawis, ya ce shi ya je ma ya ziyarci garin a shekara ta 366. Ya ce ya yi wanka a cikin ruwan Senegal ɗin, kuma ya yi wanka a ruwan Atlantic Ocean ɗin. Ya ce duk kowanne ya ruwa ya yi wanka a ciki. Ya ce amma bai je inda suke cakuduwa ba. Amma wani ya ba shi labari, ya ce akwai inda suke, idan ka zo gurin za a ga nan wannan yana tafiya mai daɗi ne, nan kuma wannan yana tafiya mara daɗi ne. Ma'ana suna tafiya a guri ɗaya amma ba sa haɗuwa. Ya ce inda za ka sa hannunka sai ka ɗebo mai daɗin wannan, in ka sa ɗaya hannun ka ɗebo mara daɗin. Ya ce kuma duk a guri ɗaya suke tafiya, kar ka ɗauka wai gini ne tsakanin su ko katanga, cikin abu ɗaya suke tafiya. To Allah ne ya samar da wannan. Fa subhanahu jalla wa ala ma a'azama. Wani yana na ma kudura Allah da ikon Allah. To Allah yana cewa shi ya samar da wannan, wanda wannan duk wanda ya kamar yadda Sheikh Allamatin Shanqiti ya faɗa, wannan abu ne sananne, wannan ruwa yana nan sananne a duniya, cewa akwai inda suke zaga wannan mai daɗi, wannan mara daɗi. To Allah ne ya samar da wannan. Wani sa'in ma zaka tarar cewa sai ga ruwan wannan kala, wannan wata kala, kuma suna tafiya a guri ɗaya, amma kowa kalar shi daban. To wannan duk iko ne na Allah, kudura ce ta Allah madaukakin sarki. Shi sa Allah ya ce wa ma yastawil baharani, koguna guda biyu ba za su haɗu ba, ba za su yi daidai ba. Haza azbun furatun sa'ighun sharabuhu, wannan ruwa ne mai daɗin gaske kuma daidai yake da sha. Wa haza milhun ujaj. Wani wurin Allah ce marajal baharaini yaltaqiyan, ya haɗa koguna guda biyu, yaltaqiyani, suna haɗuwa, bainahuma barzakhun la yabghiyan, tsakanin su akwai shamaki, wani baya wani ta'addanci, wani baya haɗe tsakanin wani. A wani gurin Allah ce amman ja'ala al-ardha qararan, me za ku ce, waye ya sanya ƙasa ta zama tabbata? Wa ja'ala khilalaha anharan, cikin ƙasan nan ya sanya ƙoramu, nan ga ƙorama, can ga ƙorama, can ga ƙorama. Wa ja'ala laha rawasiya, ya sanya mata turaku. Allah ya kafe wannan ƙasar da turaku. Wa ja'ala bainal bahraini hajiza, ya sanya shamaki tsakanin koguna guda biyu, wannan ya to, wannan ya to, amma ba su haɗuwa, duk da a guri ɗaya suke. A ilahun ma Allah, akwai wani abun bauta da ya cancanta kuma bayan Allah? Bal aktsaruhum la ya'lamun, amma mafi yawanci su ba sa sani, mafi yawancin su ba sa sani. To wani zai ce an muka ɗauki tafsirin farko da kai bayani kace ana nufin arsala, Ubangiji ne ya sanya koguna guda biyu, haza azbun furatun, wannan mai daɗi daɗi sosai, wa haza milhun ujaj, wannan mai gishiri gishiri sosai, wa ja'ala bainahuma barzakhan. To kace ana nufin an samar da wannan, to ina barzakh din da Allah yake magana a nan? A wancan tafsiri na biyu cewa a guri ɗaya suke, shamakin shine ta yadda ba sa haɗuwa. To a wannan tafsiri na farko ba cewa Allah ya samar da ruwa mai daɗi, a wani garin zaka je ka samu ruwa mai daɗi, wani kogin, wani gurin ka je ka samu ruwa mara daɗi. To a nan Allah ya ce waja'ala bainahuma barzakhan. Barzakh din a nan malamai suka ce shine wannan ƙasar da ke busasshen guri. Yanzu in ka tafi gari kaza sai ka samu ruwan su mai ɗaci ne baya shawuwa. In ka tafi gari kaza sai ka samu ruwansu mai daɗi ne yana shayuwa. Meye barzakh din, meye shamakin da ke tsakanin su? Shine ƙasa. Wannan gurin tudun wa hijran mahjura, da katanga mai iyakancewa wadda ta hana su haɗu. To babu ko shakka wannan yana nuna mana iko na Allah madaukakin sarki da kuma cancantarsa Allah madaukakin sarki a bauta masa. Da haka wannan kadai in mutum ya duba ya isa ya nuna masa iko na Allah madaukakin sarki, wanda Allah yana jero mana waɗannan ayoyi don ya ƙara tabbatar mana da cikin ikonsa da kuma cancantar abauta masa. Ubangiji Allah ya mana gamdakatar, ya datar da mu zuwa ga abin da yake so, ya nisantar da mu ga abin da baya so, ya raba mu da abin da baya so, ya yafe mana kurakuranmu. Akwai marasa lafiya da yawa da suke neman a yi musu addu'a, to Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da ita, ya Allah ka kare mu da ita kuma ka sanya ta zama alkhairi a tare da mu. Allah, wanda suka riga mu gidan gaskiya, musamman a waɗannan 'yan kwanaki ana ta mutuwa, manyan mutane na ta mutuwa, cututtuka daban-daban, to muna fatan Allah ya gafarta musu, ya yafe musu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ladan shahidai, domin duk wanda ya mutu a cikin annoba ana masa kyakkyawan fata ya zama na shahada ne. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana halin da muke ciki. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.